أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Rabiu Sa'idu, amma mutane sun sani na da Injiniya Rabiu Sa'idu Moriki. Ni ne chairman na kwamitin wannan masallaci na Umar Khattab, kuma chairman na kwamitin ciyarwa na Ramadan wannan shekara. Sannan kuma ni ne chairman na makarantar Zara'u Nasiru Primary and Secondary School, wanda suke duk suna ƙarƙashin wannan cibiya. Alhamdulillahi, mutane sun ƙara fahimta abubuwa. Fahimta ta watsu, karatu ya watsu. Za ka iske dukkan shirarwanmu da muka faro, in ka duba baya, ba inda ba samu ci gaba ba. Ina so in yi tsokaci game da abin da ya shafi ciyarwa ga abin nan musamman. Gabana mun samu mutane wanda suka fito daga wasu garuruwa suka kawo magana cewa za su ciyar, kuma suka ci gaba da ciyarwa na mutum 100 duk sun haidu. Akwai wasu hukumomi banda ciyarwar gwamnati wanda su ma suka yi agreeing cewa za su kawo mana kayansu nan domin ganin yadda muke ta'ammali da abubuwan nan a rarraba musu. Za ka iske ma abin nan maƙwabtan masallatai, masallaci dai particularly, da yawansu wasu sun kawo abinci, wasu sun kawo ruwa, wasu sun ba da kuɗi dai don a ci gaba da ciyarwa. To za ka iske cewa gabana ciyarwar mu an samu ci gaba ƙwarai da gaske bisa ga yadda aka saba. Sannan kuma idan ka duba yanayin da ake gusar da abin da yadda tafsir ɗin, irin matsalolin da ake samu can da, wanda ake samu cewa maybe ba sauti nan, ba haske nan, ba me, gabana Allah cikin iko ne duk an magance waɗannan abubuwa. In ka duba ma wajen maganar tsaftace wuri da maganar ruwa, kusan duk shekara sai mun samu matsala ƙwarai da gaske na maganar ya za mu da mutanen da a cikin itikafi, ya za a samu su da me da me. Amma shi ma bana alhamdulillahi waɗannan matsalolin kusan dai sun zama wani abu daban. Domin tun da aka fara zakuwa yanzu, lokacin da ake samu ake neman ruwa an same su. To, gabana ina ganin ba mun samu ƙalubale wajen maganar injiminmu ko injimominmu na da muke ba da wuta. Don kamar yadda shi Malam ya karanta, mun kashe fiye da naira 100,000 wajen ƙoƙarin mu ci gaba da mu tabbatar da injimin sun ta yau wannan ya lalace, wancan ya lalace, wannan ya lalace da sauransu. Saboda haka muna tunanin insha Allahu, shi in Allah ya kai mu baɗi, kafin mu shiga Ramadana sai mun tabbatar da injimin mu ko dai mun sake wasu ko kuma suna cikin rashin lafiya. To, ɗaya daga cikin matsalolin da muke da su, wanda shi ma an sa kamar ƙafa, shine maganar kamar da gani wurin ya mana kaɗan. In aka zo wajen tafsir da wajen aje kayayyaki da sauransu, tarabat ta yi kaɗan. Alhamdulillahi, mun samu su bayan Allah. In ka duba kudu gare mu, akwai wani masallaci, wani hili na nan, wani ya biya filin nan naira miliyan 1,500,000. Idan ka sake dubawa wannan kusa, abin nan daura da shi, akwai gida wanda yake an buge, shi ma wani bawan Allah ya biya shi kuɗi naira miliyan 2,400,000. Akwai gida nan gaba gare shi, shi ma wasu bayan Allah sun biya shi naira miliyan 1,200,000. Abin da muke tunani, a ƙara faɗaɗa wurin, makewayenmu da sauransu, a ƙara su can gaba, kuma ƙara haraba wurin. Muna ganin Allah sun aka yi hakan nan ɗin, irin kuncin da aka samu wajen ajiye abin hawa da kuma abin da su masu zuwa ibada, ina ganin in Allah so za a yi samu sauƙin abubuwan. Kuma mutane suna nan suna ba da gudunmawa gwargwado.
Muna fatar maybe kafin zuwa baɗi, wataƙila mu hitar da ƙara harabar nan.
To, masha Allah.